Shi dai dama tun asali in ka duba shi rayuwa, duk abin da ake yi sai fa ana da abin da za a riƙa a hannu. Duk neman da ake don a samu ne. To shi wannan abin kuma in an samo shi ba amfanin a zo a ɓarnata shi.
Babu. Tattalin arziki na aljihu ko na ƙasa duka suna da muhimmanci.
So shi tattalin arziki ba sai ka kalle shi can da nesa ba. Duk abin da yake cikin aljihunka sai ka tattala shi.
Ma'ana, a matsayinka na magidanci wanda yake da iyali ko kuma matar da take da mai gidanta da 'ya'yanta, yaya tattalin arziki yake a cikin wannan gidan?
Shi mai gida idan ya je ya fito ya samu, yana neman wanda zai tallafa mishi. Saboda yawanci a neman ma ayyuka sun riga da sun masa yawa. Ke kin san nawa kuke kashewa ku yi tukunyan miyan ku. A gane tun kafin abu su lalace. Abin da ake ci ma canzawa yake.
Za a yi aure. Na je na yi akwatin lefe set guda 12 ko guda 20. Na kashe miliyan 3 ko 5 misali. Na yi lefe. Amma sana'ata da aikina gaba ɗaya ba na samun 500,000 a matsayin albashi. Shin mun taimaki kanmu ni da amaryan nan kuwa?